Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda dad ɗin Aisar ya ce, "What?" Gami da ɗago kai, "No, this is impossible. Aisar will never do that." Kai ka sani Admiral, ka san shi, ka san shi ne ke tsaye kan shari'ar Haidar. Sannan idan na ce masa haka, za mu iya samun matsala ko ma ya yi making complaints against me. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Barista Barnabas ya yi murmushi kafin ya ce, "Za mu yi kidnapping mom ɗinsa, sai mu ce idan har bai ba da shaidar ƙarya akan Haidar ba, za mu kashe ta. He cannot file a complaint against you don yana son mom ɗinsa, I suppose. Kaga idan an yi haka, shikenan, ba mu da sauran damuwa, tunda kowa ya sani Haidar ba shi da aboki kamar Aisar. Sannan duk shaidar da ya bayar kotu za ta amince. Kai ma kuma asirinka zai rufu, babu mai kuma binnewa." Zufa ta ci gaba da karyowa Dad. Admiral na zaune saman kujera yana girgiza kafa yana kora beer ya ce, "To, abokina, yaya ka gani?" Barista Barnabas ya dariya ya ce, "A bashi nan da 2 days ya yi tunani a kai. Tunda we still have time before the trial. Muna da almost 2 weeks gabanmu." Admiral ya murmushi ya ce, "Wannan haka ne." Ya miƙe ya nufi dad ɗin Aisar, wanda shi ma miƙewa ya da niyyar tafiya. Gaisawa suka yi kafin ya ce, "Sai na ji ka, abokina." Zaune suke gaba ɗaya a falon mama, da gani ka san har yanzu hankalinsu a tashe yake. Sallar la'asar da aka kira ya sa su miƙewa daga gaba don gabatar da ibada. Kowa ya kalli Hanifa sai ya tausaya mata don ta rame sosai, ga laulayin ciki da take fama da shi. Abba ne ya kira mami a waya ya shaida mata lallai idan za su taho masauki su taho da Hanifa, yana son ganin ta. Hakan kuwa aka yi, bayan la'asar suka yi sallama da mama da inna, don inna kam tana gidan mama bata bi su ba. Suna tafe a mota Sadi ta riƙe hannun Hanifa da ke gefenta, a zuciyarta take tuno rayuwarsu da can. Allah sarki Hanifa. Allah sarki Hanifa, ƙawar faɗanta, gashi yanzu ga baki ɗaya ta yi sanyi, magana ma bata fiye yi ba, sai dai mm ko mm. Wani sabon tausayinta ya kuma shigarta, a haka har suka isa masauki. Mami ta riko Hanifa suka wuce ciki, yayin da Sumi da Sadi suka tsaya da Samir a harabar wajen. Sadi ta ce, "Bari ni shige ciki, na san na takura muku. Daddyn Amal, daga gani bakinka akwai magana." Dariya kawai Samir ya yi, daidai nan Aisar ya yi parking a gefensu. Gajeren tsaki Sadi ta yi, ta ce, "Ni na wuce," kafin Abba ya ce, Ina muka tsaya?" Daga Samir har Sumi sun gane take-taken Aisar da Sadi. Aisar ya ƙaraso ya miƙa wa Samir hannu suka gaisa. Sumi ma ta gaishe shi. Sadi kam tsaki ta ɗanyi ta ce, "Na shige ni kam." Hannun da Sumi ta riƙo ta ce, "I guess you don't have to leave, sister. Why not mu zauna gaba ɗaya a kujerar can mu ɗan taɓa hira? Let us have some fun." Aisar ya ɗan taɓe baki ya ce, "No, no, no, let her go. No one need her here. Besides, she is only disturbing you with her noisy character." Sadi ta galla masa harara kafin ta ce, "In the first place, wa ma ya gayyace ka nan? Tunda ba a kanka zan zauna ba, bari ma ka gani." Ƙarasawa ta ta zauna ɗaya daga cikin kujerun. Samir da Sumi me za su yi banda dariya? Haka suka zauna gaba ɗaya a kujerun, rabin hirar faɗan Aisar da Sadi ne. Sumi ta ce, "Wai ni haka za a yi auren naku, kullum kuna cikin faɗa? Waye zai auri wannan? Tab, ni ko Allah ya kiyaye ni. Ai wannan duk mijin da zai kwashe ta yana da aiki sosai." Dogon tsaki Sadi ta ja kafin ta ce, "You know what, it is not funny." Ta miƙe za ta tafi, Samir ya bata haƙuri kafin ta dawo ta zauna. Aisar ya ce, "Ai da ma baka bata haƙuri ba, na san ba za ta iya tafiya ta bar ni ba a nan. Right, sweet?" Ya faɗi yana wani kashe ido ɗaya. Gaba ɗaya sai da suka yi dariya har da Sadi da ke faman bonewa. Sun ɗan jima suna hira kafin Aisar ya miƙe yana faɗin, "To sweet, I'm leaving now. Anything for me?" Tsaki Sadi ta yi kafin ta ce, "And who cares, ka tafi mana, dama wa ya riƙe ka? On the contrary, mun fi son haka ma." Samir na dariya ce, "So soon Nabi?" "Eh wallahi, Daddy ya dawo daga Abuja ɗazu.
Ni kuma ina court, so ba mu haɗu ba. Okay, ni ma ina ga I will take my leave, akwai abun da zan yi. Game da maganar documents ɗin nan. Aisar ya ce, "No, kar ka damu, we will talk later. Ai yanzu tun da Chief of Defense Staff ya san da shari'a, komai zai zo mana da sauƙi. We will keep on touch kai kam." Suka yi musabaha. Aisar ya yi sallama da Sumi kafin ya juyo wajen 'yan rigimarsa. Nan Sumi ta ɗan takawa Samir har wajen motarsa kafin suka yi sallama. A falo ya samu Mom tana kallon TV, zama ya a gefen ta, fuskarsa ɗauke da murmushi ya gaishe ta. Mom na murmushi ta ce, "Yaya dai, son? Bisa ga dukkan alamu akwai hope." "Yeah Mom, akwai hope insha Allah." "Mom, guess what?" Kallon shi ta ɗanyi kafin ta ja hancin shi ta ce, "Just tell me." "Okay, kin san me, Mom? I finally meet her again." "Mom, kin tuna yarinyar da na ce miki na ganta a ABU?" Mom ta ce, "Na tuna so." "Mom, ashe ƙanwar Haidar ce, su triplet ne, Mom. Ɗaya ta yi aure, ɗayan kuma ita Samir ke son aura, and ita ce ɗayar your in-law." Murmushi Mom ta yi ta rungume shi ta ce, "I'm so happy for you, son. Har na ji ina son ta tun kafin na ganta." Muryar Dad ne ya katse su. "A'a, son, what are you celebrating?" Da mamaki Aisar ya ɗago yana duban Dad ɗin nasa, don kuwa bai taɓa ganin hakan daga gare shi ba. Duk da sun shirya, amma dai baya treating ɗinsa haka. Don kuwa ko da wasa bai taɓa jin Dad ɗinsa ya ce masa son ba. Ita kanta ma tun shigowarsa gidan yake bata wani kyakkyawan kulawa. Dan murmushi Aisar yayi ya ce, "Sannu da dawowa, Dad." Dad ya matso ya rungume Aisar yana faɗin, "I miss you, son. Hope na same ku lafiya." Sosai abin ya yi wa Aisar bambarakwai. Ya ɗan yi murmushin yaƙi ya ce, "Lafiya, Dad." Mom kuwa wani farin ciki ne ya ziyarce ta. Irin rayuwar da ta jima tana musu fatan samu kenan. Miƙewa Mom ta yi tana faɗin, "I will cook dinner for us." Dad ya ce, "Sound good. Kar fa ki mance favorite ɗin son ɗinki zaki girka." Aisar dai ga baki ɗaya he is lost. What is going on? Why all this? Muryar Dad ne ya katse sa. Dad ya dubi Aisar ya ce, "Aisar, I want us to talk." Aisar ya tattaro dukkan nutsuwarsa ya fuskanci mahaifin nasa yana sauraron me yake cewa. "Son, tun tasowarka, we never spent much time together. I haven't been a good father to you, and I treated you badly." Muryar Dad ya soma rawa. "Until now, I still can't forget myself." Da sauri Aisar ya matso kusa da shi, jiki a sanye ya rungume mahaifinsa yana faɗin, "Please Dad, stop saying all this. Besides, yanzu muna tare ga baki ɗaya ni da kai da Mom, and we are living a happy family. This is our dream. Gashi Allah ya cika mana burinmu. Mom is happy now. You are still my only dad, no matter what, and I love you, Dad. I will do everything to please you." Dad ya ɗago kai yana kallon Aisar kafin ya ce, "Shi yasa nake ga ya kamata mu tafi hutu ko da na sati 2 ne, mu mance da wani stress na aiki da sauransu. Let us spend time together and know each other well. Ko yaya ka gani, son? Please don't reject my offer. Kar ka mance, ban taɓa tambayar ka min wani abu ba kamar haka ba. Please, son." Girgiza kai Aisar ya so mai kafin ya ce, "Dad, ba wai bana son tafiya bane. This is not the right time. I'm busy now. Besides, ka san yanayin aiki na. It will affect my job idan na yi tafiya." "Ka bar zancen aiki, son. Idan ka so, ko yanzu za ka iya yin ritaya. Ni na tara maka abin da za ka buƙata na cash har ƙarshen rayuwarka da ma zuri'ar da za ka haifa. Please son, let us leave this place for a while." "Dad, try to understand me. Ba zan iya tafiya na bar Haidar ba a wannan situation ɗin. Sannan maganar aiki kuma, sai yanzu nake daɗa jin son aiki na. I'm proud to be a Navy dad. I'm sorry, but I can't leave right now." "Why not? Ka bari some other time sai mu je. Zan ɗauki hutu sai mu je everywhere you want us to go." Haba, nan fa hankalin Dad ya soma tashi. Dan gaba ɗaya ya kasa samun goyon bayan Aisar. A fusace ya miƙe yana nuna sa da yatsa. "Kai baka yi girman da zan saka ka abu ka ƙi ba. Don haka dole ka bi ni mu tafi ko kana so ko baka so. Ni ba zan tsaya a ƙasan nan ba. Abubuwan suna neman kwaɓewa. Aisar, saboda kai nake son mu tafi, mu yi nisa daga nan. Na hana ka sa kanka cikin shari'ar yaron nan. Ka ƙi ji ka ƙi gani. To wallahi dole ka bi ni mu tafi. I don't care about your so-called job. Na riga na tara maka maƙudan kuɗi. You and your only son. Ba zan iya zama ina ji ina gani na rasa ka ba." "Haba Dad, me yasa kake faɗin irin waɗannan kalamun? Kai da bakinka ka ce mun ka canza. Gashi nan ina ganin akasin haka." Ran Aisar ya yi matuƙar ɓaci, jijiyoyin kansa suka yi raɗa-raɗa, idanuwansa suka yi jawur. Ya matso kusa da Dad yana girgiza kai yake faɗin, "No, no, I can't do that. Ba zan iya tafiya na bar Haidar ba. Mutumin da ya zama da ni mutum, mutumin da ya sanadiyar rabuwata da shan giya, mutumin da ya sanadiyar rabuwana da bin mata, mutumin da ya rescuing life ɗina lokacin da aka yi abandoning ɗina.
And last, kar ka mance he is the reason why I am here with you today. Yanzu yana gidan yari akan laifin da bai aikata ba. And you are asking me to leave him all alone? No, Dad, think of enough, Aisar, Dad ya daka masa tsawa da ya sa Mom ta fito babu shiri. Bari in faɗa maka, like it or not, dole mu bar ƙasar nan har sai al'amura sun daidaita. Don haka tun kan ranka ya ɓaci, ka kawo min passport ɗinka. Cikin tsantsan ɓacin rai Aisar ya soma faɗin, "Don't tell me you have something to do game da abin da ya samu Haidar, Dad. Ka faɗa min, Dad, are you behind this?" Wani wawan mari da Dad ya kifa masa ne ya sa shi yin shiru haɗe da dafe kuncinsa. Mom ta ƙaraso tana faɗin, "Haba, haba Alhaji, wai yaushe ne kai da Aisar za ku zauna ƙarƙashin inuwa guda? Haba, haba, ranar da ɗanki ya gane cewa I am his father and I have every right for him. Na ba ku kwana 2 rak ke da ɗanki, ku shirya mu bar ƙasar nan. Mu bar ƙasar nan." Daga haka ya wuce ya bar su tsaye a wajen. Mom ta rungume Aisar tana lallashin shi. Zama suka yi bisa sofa, Mom na duban fuskar ɗan nata yadda aka sharara masa mari. Sai da yatsun Dad suka fito. Da sauri ta ɗauko ice block ta zo tana daddanna masa wajen. "Son, ka yi haƙuri please. Ka san halin Dad ɗinka. Ka ringa bin sa a sannu." "Haba Mom, yaushe ne Dad zai gyara halinsa? Tunda na ga yana acting strangely, na san wani abu yake shiryawa, kuma wallahi babu yadda zan je bincike yanzu na soma. Idan da hannunsa akan abun da ya samu Haidar, he must pay for it." "Enough, ya ishe ka haka. Mahaifin naka kake faɗa ma abubuwan a kansa? Ni na gaji da wannan hali naku, Aisar. Dole mu tattara mu tafi idan hakan zai zame mana sauƙi." Daga haka ita ma ta miƙe ta bar falon. Kallo kawai Aisar ya bi ta da shi har ta haye sama. Ana gobe su Momi za su tafi, Hanifa take bleeding sosai, sai da aka kai ta asibiti. Doctor ya ce dole ya riƙe ta a asibiti na tsawon sati guda don tana buƙatar hutu. Damuwa ya yi mata yawa, sannan tana risk na rasa bebin da ke cikinta. Wai kar ka so ka ga tashin hankali wajen su Mami, gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi, duk da Abba ya so su tafi tare, amma wannan matsalar da ya auku ya sa dole su barta da Inna a nan. Sosai Abba ya lallashe ta, ya ce ta daina sa damuwa a ranta. Hakan kuwa aka yi, da ƙyar Mami da su Sumi suka rabu da Hanifa. Samir ne ya kai su airport suka ɗaga zuwa jihar Dabo. Sosai ake bata kulawa a asibiti, haka Inna da Mama suna bata kulawa sosai. Satinta guda aka sallame ta ta dawo gida. Ko kaɗan ba su barinta ita kaɗai, balle ta shiga wani tunani. Mami kuwa kullum sai sun yi waya. A ɓangaren su Aisar kuwa abu ya ƙara damewa, ba ga Mom ba, ba ga Dad ɗinsa ba. Shi dai Aisar ya kafe ya ce babu inda zai je. Ga Admiral ya sa Dad ɗin Aisar a gaba, idan bai yi wani kataɓus ba, to fa asirinsa shi ma na iya tonuwa. Ƙarshe Dad dai lallaɓa Aisar yayi, ya nuna masa komai ya wuce. He is willing to give his unconditional support akan shari'ar da suke. Abin har ya bawa Mom mamaki. Shi dai Aisar ya ji mahaifin nasa ne kawai, amma yana taka tsantsan da shi, don kuwa haka kawai yake ji bai yadda da shi ba. Ana saura kwana 3 a kotu. Yau Aisar ya dawo gida ya samu Dad ɗinsa zaune a falo, ga securities ɗinsa sai kokomo suke yi a gidan. Dad na ganin Aisar ya miƙe da sauri ya ƙarasa ya rungume shi yana kuka sharshar da hawaye. Abu ne mai kaman wuya. Abu ne mai kaman wuya. Kai, shi tun da tasowarsa bai taɓa ganin hakan daga mahaifinsa ba. Don haka jikinsa ya sanyi sosai. Ya kira chief security ɗin Dad ɗinsa yana tambayarsa lafiya, me ya faru? Shi ma kasa ba su amsa ya sulale ya gudu. Miƙewa ya nufi sama yana kiran Mom. A saman bene akan stairs Aisar ya haɗu da Jimmy mai musu aiki. Kallon ta yayi yadda ya ga ita ma jikinta a sanyaye tana gaishe shi, ko amsawa bai yi ba. Ya shiga buɗe-buɗe yana faɗin, "Mom, Mom, Mom." Fitowa ya a guje ya durgo daga stairs ya nufi kicin yana tambayan ma'aikatan ina Mom. Babu wanda ya iya ba su amsa cikinsu. A tamanin Aisar ya dawo falo yana falo yadda Dad ɗinsa ke zaune yana sharar kuka. "Please Dad, tell me what is going on. Where is my mom? Ka faɗa mun Dad, mutuwa tai?" Dad ya miƙe ya riƙo hannun Aisar ya zaunar da shi bisa kujera ya ce, "Aisar, my son, please calm down." "No Dad, how could you expect me to calm down? Ina mom ɗina take? Me ke faruwa?" Dad ya kuma matse hawayen da suka zubo masa cikin rawar murya na yanayin kuka ya soma faɗin, "Aisar, na dawo gida ban samu mom ɗinka ba, an sace ta." Ai Dad bai gama rufe baki ba, Aisar ya sula ya yi tsalle ya cakumo wuyansa yana faɗin, "Ina ka kai mom ɗina? Ka faɗa min ina ka kai ta?" A 60 security ɗin Dad suka janye Aisar da ke ƙoƙarin kai Dad lahira. Chief security ɗin Dad ne ya soma faɗin, "Aisar, you need to calm down. Your dad have nothing to do with this. Mu ma dawowar mu gida nan kenan.
Muka tarar da haka, hatta security da suke gate a sume muka same su. Haba Aisar, ka lura da halin da mahaifinka ke ciki. Wani kuka ne kawai ya kubce wa Aisar, ya zube a wajen yayi mai isassa. Kamar wanda aka zabura ya miƙe ya haye sama, ya faɗa ɗakin mom ya shiga bincike. Har ƙasan gado bai ganta ba. Haka ya daddage ɗakin, ƙarshe ya zube a ƙasa yana rusa kuka mai tsuma rai. Dad ya miƙe ya bi bayan Aisar, ganin sa yayi zaune dirshan a ƙasa yana kuka sosai. Matsowa ya zai rungume shi, Aisar ya daka masa tsawa. Don't come near me. Don't you dare come near me. I hate you. You invisible." Aisar, I swear I have nothing to do with this. Can't you see I'm also suffering? Matata ce fa ta ɓace. Aisar, da wanne zan ji? Please son, don't turn your back on me. Aisar ya ɗago idanuwansu masu zub da hawaye yana kallon Dad kafin ya ƙaraso kusa da shi ya ce, "Idan ka damu, me yasa na ganka a gida? Me yasa baka fita neman ta ba? Me yasa baka kai report ba?" Babu wanda ban yi ba, Aisar. Believe me, my son. Ko yadda ka zo ka tarar da gidan zaka san cewa na yi. Wayan Aisar da ta yi ringing ya katse Dad. Hannu Aisar ya sa aljihu ya ciro wayan. Wata lamba ce ke kiransa. Kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗaga. "Ina magana da Kaftin Aisar Hashim ne?" Aisar bai iya cewa komai ba. Dad ya karɓi waya ya sa a handsfree. Mutumin ya yi wata dariya kafin ya ce, "I know you can hear me, little brat. Your mom is here with me." Ai a harzuƙe Aisar ya soma faɗin, "Who are you? What do you want from us? I swear I'm gonna kill you. You coward." Dariya mutumin ya sheke da shi kafin ya ce, "Relax, soldier, and don't do anything stupid. Idan ba haka ba, na ɗauke kan mom ɗinka da bindiga. Oh, bari ni sa maka muryarta, ka ji, na san za ka fi yarda." Jin muryar mom ɗinsa tana kuka ya sa hankalin Aisar tashi, ya shiga faɗin, "Mom, kina ina ne? Faɗa min mom, mom, yanzu zan zo na ɗauke ki." Dariya mutumin ya yi kafin ya ce, "Oh really, Nebi, mom ɗinka ba za ta bar nan ba har sai ka ba mu haɗin kai." "Don't you dare hurt my mother, you idiot. I swear I'm going to kill you. Just tell me, what do you want from us? How much money do you want?" Kaftin kenan, ashe har ka yi kuɗin da zaka fanshi mahaifiyarka da shi. To ko worthless dad ɗinka ba shi da kuɗin da zai fanshe ta. Ran Aisar ya yi matuƙar ɓaci. "Ka faɗa min me kake so, ko raina kake so zan fanshi mom ɗina da shi. Just tell me."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.